Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Hanifa Kabir Isa ce tare da Binta Suleiman Yaro da sauran abokan aiki. Muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na yau Juma'a 5 ga watan Agustan 2022. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Binta da kanin labarai.
Cibiyar haɗin gwiwa da ke sa ido kan aiwatar da yarjejeniyar da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya suka kulla na kai jiragen ruwan kasuwanci ɗauke da hatsin Ukraine zuwa kasuwannin duniya ta faɗa jiya Alhamis cewa ana sa ran ƙarin jiragen ruwa uku za su tashi a yau Juma'a. Jami'an tsaron Taiwan sun bayyana cewa ƙasar Sin ta aika da jiragen yaƙi da na ruwa da dama a kan layin tsakiyar tekun Taiwan da sanyin safiyar yau Juma'a, yayin da Beijing ke ci gaba da atisayen soji na tsawon ranaku a matsayin martani ga ziyarar da shugaban Majalisar Dokokin Amurka Nancy Pelosi ta kai wa Taiwan.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙwararru masu nazari a fannin tsaro na tafka muhawara akan wa'adin makonni 4 da Majalisar Dattawa ta baiwa shugabannin hukumomin tsaro domin su kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke addabar ƙasar.
In muka duba abin, saki gano cewa ai ba yau muke jin hakan ba. An saba ana zama da su a ce an ba su lokaci kaza, an ba su lokaci kaza, kuma a ƙarshen ta kuma ba a ganin wani sauƙi.
Za kuma a ji cewa a jamhuriyar Nijar wasu 'yan ƙasar sun bayyana rashin jin daɗi a game da cece kucen da ya biyo bayan gudumawar motoci da Najeriya ta baiwa ƙasar ta Nijar domin amfanin jami'an tsaro da ke ayyukan tabbatar da tsaro akan iyakokin ƙasashen biyu. Muna kuma ɗauke da wasu rahotannin. Kamar kowace ranar Juma'a, muna tafe da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga labaran duniya, mai karantawa Binta Suleiman Yaro. To, cibiyar haɗin gwiwa da ke sa ido kan aiwatar da yarjejeniyar da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya suka kulla na kai jiragen ruwan kasuwanci ɗauke da hatsin Ukraine zuwa kasuwannin duniya ta faɗa jiya Alhamis cewa ana sa ran ƙarin jiragen ruwa uku za su tashi a yau Juma'a. Jirgi na farko mai suna Razoni ya tashi ne a ranar Litinin daga Odessa kuma yana kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Lebanon ɗauke da lodin masara. Jirgin ruwan Navista zai kasance na biyu da zai tashi daga Odessa ɗauke da tan 33,000 na masara da aka nufi Ireland da ita. Hukumar ta JCC, wadda ta ƙunshi wakilai daga Ukraine, Rasha, Turkiyya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, ta kuma ba da izinin tashin jiragen ruwa biyu a ranar Juma'a daga tashar ruwan Chornomorsk. Jirgin na Palanet zai ɗauki tan 12,000 na masara ya nufi Karasu da ke arewa maso yammacin ƙasar Turkiyya, a yayin da shi kuma Rojan mai ɗauke da masara sama da ton 13,000 ya nufi Birtaniya. Jami'an tsaron Taiwan sun bayyana cewa ƙasar Sin ta aika da jiragen yaƙi da na ruwa da dama a kan layin tsakiyar tekun Taiwan da sanyin safiyar yau Juma'a, yayin da Beijing ke ci gaba da atisayen soji na tsawon ranaku a matsayin martani ga ziyarar da shugabar Majalisar Dokokin Amurka Nancy Pelosi ta kai wa Taiwan. A cikin wata sanarwar da rundunar sojin Taiwan ta fitar, ta ce jiragenta na leƙen asiri da na sojin ruwa suna sanya ido kan ayyukan ƙasar Sin, wanda ta bayyana a matsayin takalar fada. Wannan dai ita ce rana ta biyu a jere da jiragen saman da na ruwa na ƙasar Sin ke ƙetare kan iyakar teku. Ƙasar Sin ta ayyana kwanaki 4 na atisayen soji a wasu keɓantattun yankuna shida da ke zagaye da Taiwan. Wannan atisayen dai na ƙara haddasa fargabar samun kuskuren lissafi, ko da yake zuwa yanzu jami'an Taiwan da na Amurka sun ce ba su da burin ta'azzara lamarin. A ranar Alhamis ƙasar Sin ta harba makamai masu linzami akalla 11 a cikin ruwa da ke kusa da gabar tekun Taiwan. Akalla huɗu daga cikin makaman sun ratsa ta sararin samaniyar Taiwan, a cewar jami'an tsaron Japan, a wani abin da manazarta tsaro da dama suka bayyana a matsayin tsokanar da ba a taba gani ba. A halin da ake ciki, ƙawayen yammacin duniya a yankin Indo-Pacific sun yi kakkausar suka kan atisayen sojin ƙasar Sin a kewaye da Taiwan.
Kuma suna neman ƙarfafa alaƙa da Amurka, Turai da kuma NATO a matsayin martani ga matakin da Beijing ta ɗauka. A ranar Alhamis ne ƙasar Sin ta fara atisayen soji na tsawon kwanaki 5 a yankuna bakwai da ke kewayen yankin Taiwan.